Mu nan Kano an maida mai 540, wasu jihohin an maida su 480, duk gashi nan kowace jiha an sa mata farashi. To kaga wannan abin da ake, gaskiyar magana, a matsayina na wanda na fara tallan Bola Tinubu, na ga dacewar ni ya kamata in fara magana in ƙalubalanci wannan tsarin, domin adalci Allah yake umartar mu da mu a kowane lokaci. Kuma ina tabbatar maka da cewa ni dai a wannan karan gaskiya ban ji daɗin wannan al'amari ba.
Shi dama tun yana yankin neman zaɓe ya gaya wa 'yan Najeriya, kuma ya gaya wa ku da kuka tallata shi cewa ku je ku ga wa 'yan Najeriya manufofina, kuma ɗaya daga cikin manufofina shine ba zan biya subsidy ɗin nan ba, ba ni ba biyan tallafin man fetur. Anya bai ma kamata ku jinjina masa ba, kuma ka ɗaga hannu ka gode wa Allah cewa wanda ka tallata mutum ne mai gaskiya, a ranar farko ya fara ga 'yan Najeriya gaskiya?
Eh to ai dama an ce ita wato bishiya ɗaya ba ta daji. Domin idan haka ne, kaga sai mu ce sojoji ma kawai su zo su karɓi ƙasar, in dai harka nan mutum zai sha shayinsa ya zo yanke hukunci, kaga babu dimokuraɗiyya.
Ga ɗan adawa wanda dama bai yi shugaba Bola Tinubu ba, anya ko ba zai ce to dama abin da yake gaya muku ba kenan, ɗari-ɗarin da yake kenan kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, yanzu gashi an zaɓe shi. Watakila ma Mustapha Fernandes ya hango cewa gwamnatin nan anya ko ba za ta yi wani abin gari ba ne ba, shi yasa daga rana ta biyu ya ce ya sauka daga motar Tinubu.
Wato ba sauka ne ba, Allah ne ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, mu yi adalci. Duk abin nan da muke fa, we must account before God, za mu tsaya a gaban Ubangiji.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kuna ci gaba da shan man fetur a sassa daban-daban na Najeriya. A wannan karan muna tare da Mustapha Fernandes, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tallar takarar Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, a lokacin da yake yaƙi neman zaɓe. Kuma ya shigo wannan kafa ta DW Hausa da wani babban saƙo da ya ce yake da shi ga jama'ar Najeriya. Mustapha Fernandes, barka da wannan lokaci.
To Malam Zaradini, barkanmu dai.
Menene ra'ayinka ne kan halin da ake ciki ne a Najeriya dangane da wannan maganar yunkurin janye tallafin man fetur ɗin nan?
To alhamdulillah, Mustapha Fernandes ne kamar yadda ka faɗa, kuma ina cikin manya-manyan diraku da suka kawo wannan gwamnati ta Asiwaju Malam Ahmadu Bola Tinubu. Domin tun lokacin da muka fara wannan tafiya, mun san irin gwagwarmayar da aka yi daga gidansa Bourdillon zuwa Intercontinental Hotel zuwa Oriental Hotel, inda muka dinka cewa lalle lalle sai an arewa mun nuna kara da kana da aka san mu da ita, mulkin nan an ba Bola Tinubu. To amma yanzu an bashi wannan mulkin, a matsayinmu na mutumin da duk faɗin Najeriya ni ne na fara tallan Bola Ahmed Tinubu, domin tun a wannan lokacin ina magana ina cewa da minista na aviation Hadi Sirika, da minista ta ba da agaji Sadiya Umar Faruku, da Nasiru Dano, duk da ni aka yi gwagwarmaya, ni ne mafi ƙarancin shekaru a wannan gwagwarmaya. Amma sai ga shi bayanin mai girma shugaba Asiwaju Ahmad Bola Tinubu na inauguration, inda ya bayyana cewa an janye tallafin mai. To sai ka rasa gane ina yaya aka yi aka haiwa a ragaya. Ita NNPC yanzu, shi jiya shugaban kamfanin mai na NNPC, shi Mele Kyari, ya ce ba su cire tallafin man fetur ba. Amma yanzu gashi nan takarda tana yawo akan cewa mu nan Kano an maida mai 540, wasu jihohin an maida su 480, duk gashi nan kowace jiha an sa mata farashi. To kaga wannan abin da ake, gaskiyar magana, a matsayina na wanda na fara tallan Bola Tinubu, na ga dacewar ni ya kamata in fara magana in ƙalubalanci wannan tsarin, domin adalci Allah yake umartar mu da mu a kowane lokaci. Kuma ina tabbatar maka da cewa ni dai a wannan karan gaskiya ban ji daɗin wannan al'amari ba, duba da in kuma ka koma ɓangaren mu ma mutane, sai ka ga wato wannan independent marketers ɗin kaman ba sa so su gama da duniya lafiya.
Domin kafin nan, Mustapha Fernandes, mu tsaya ga ɓangaren shi Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu shine shugaban Najeriya kuma shine ka tallata.
Wani zai iya cewa anya kuwa Fernandes baka san nauyin dama wato abin da ka tallata ba ne ba. Tunda kai ne ka tallata shi Fernandes, me zai hana ka fahimce shi? Idan kai baka fahimce shi ba, ya za a yi sauran mutanen Najeriya su fahimce shi bacin kai kuma da kai aka riƙa fassara manufofinsa da bayyana manufofinsa?
Wato inda gizo yake saƙa, inda aka haiwa a ragaya, magana ce ake yi ta wannan subsidy ɗin, tunda an ce talaka ba shi ike amfana ba. Sai abu gradual process, a yi abin a hankali. Wato idan ka ce za ka cire subsidy, ya kamata a ce an yi kwamiti. Policy ɗin kowa yanda yake cewa eh mai kyau ne, mai kyau ne, amma a setting wani kwamiti da za su zo su ba da report. Ba magana ba ce kawai da za a je a yi ta a filin Eagle Square. Domin maganar shugaban ƙasa is very sensitive, tana da ta yanzu kaga maganar da ifa ita ta dagula al'amura a ƙasar. Kuma ita gwamnati mai shuɗewa, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta biya ta ce subsidy ɗin nan har watan Julai. To ya aka yi kuma aka haiwa a ragaya ba a kai Julai ba, yanzu duk an murɗa mitocin gidan mai. Ya ilahi, wannan ƙasar kana ganin in muka tafi a haka zai haifar mana da ɗa mai ido? Ina tabbatar maka da cewa
Menene laifin Bola Ahmed Tinubu tun daga shi dama tun yana yankin neman zaɓe ya gaya wa 'yan Najeriya, kuma ya gaya wa ku da kuka tallata shi cewa ku je ku ga wa 'yan Najeriya manufofina, kuma ɗaya daga cikin manufofina shine ba zan biya subsidy ɗin nan ba, ba ni ba biyan tallafin man fetur. Anya bai ma kamata ku jinjina masa ba, kuma ka ɗaga hannu ka gode wa Allah cewa wanda ka tallata mutum ne mai gaskiya, a ranar farko ya fara ga 'yan Najeriya gaskiya?
Eh to ai dama an ce ita wato bishiya ɗaya ba ta daji. Gwamnati ba mutum ɗaya ba ne zai zama alpha and omega. Domin idan haka ne kaga sai mu ce sojoji ma kawai su zo su karɓi ƙasar, in dai haka nan mutum zai sha shayinsa ya zo yanke hukunci, kaga babu dimokuraɗiyya. Amma ita gwamnatin dimokuraɗiyya ana yin ta ne don jama'a. Saboda haka inda dama aka ce in yi kwamiti, wannan kwamitin za su tuntuɓa, za su kawo masa report. Amma yanzu talaka yana cikin ma a wannan gwamnatin da ta wuce, ni ɗin nan da ni aka yi shekara 20 ina bin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma da na ga ya sauka akan shoulder na alƙawuran da muka yi wa Najeriya, ni na fito ina ƙalubalantar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ƙarshen gwamnatinsa. To ina kuma ga wannan wacce ita ma nake ganin na ba wa goyon baya 100%, ni na fara tallata ta, kuma idan na ga abin da aka yi na ba daidai ba in yi shiru? Ai idan ne haka ban yi adalci ba. Saboda haka magana ce ake yin ta na ta dimokuraɗiyya, kuma ina tabbatar maka da cewa idan aka tafi a haka, wallahi babu abin da zai haifar mana sai ɗa mara ido.
Ku da kuka tallata Bola Ahmed Tinubu, da kuma yanzu kai ka fito kake tun ma kafin ma ya naɗa ministoci a fara shan wato gwamnati, a fara ɗanɗana daɗin gwamnati, kai kuma ka zo kana suka. Anya wani zai ce anya to Fernandes dama kai kana cikin waɗanda za su iya rabota da wani abu a wannan gwamnati kenan, tunda tun farko kai ba za ka nuna wani abu da wani zai iya cewa gajen haƙuri?
Wallahi Zaradini, ni ɗan talaka ne, kuma ba wanda nake kishi irin talaka, domin kaga wannan ma yake nunawa dan Allah nake yin tafiyarsa, kuma dan Allah nake son Tinubu, ba wai dan ni Mustapha Fernandes ba. In ni kaɗai ne wallahi ruwa ta sha, amma talaka irin cikin ƙangin da ike a ci gaba da tafiya a haka, ai yanzu Tinubu zai tabbatar ni ne masoyinsa na gaskiya, domin ni ne mutumin da aka ce a cikin fadar shugaban ƙasa ma suna da ɗan takarar shugaban ƙasarsa, amma na ce na ji na gani, ina yin Malam Asiwaju Malam Ahmadu Bola Tinubu.
Ga ɗan adawa wanda dama bai yi shugaba Bola Tinubu ba, anya ko ba zai ce to dama abin da yake gaya muku ba kenan, ɗari-ɗarin da yake kenan kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, yanzu gashi an zaɓe shi. Watakila ma Mustapha Fernandes ya hango cewa gwamnatin nan anya ko ba za ta yi wani abin gari ba ne ba, shi yasa daga rana ta biyu ya ce ya sauka daga motar Tinubu.
Wato ba sauka ne ba, Allah ne ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, mu yi adalci. Duk abin nan da muke fa we must account before God, za mu tsaya a gaban Ubangiji. Kuma ni yanzu wannan maganar da nake faɗa maka, to idan an ci gaba a haka, ni menene amfanin siyasa ta, in dai har zai zama na cewa mutane mafi akasari suna shan wahala, kuma ni shikenan in zama ɗan tamore kawai saboda kawai ni buƙata ta tafiya? Ai idan ne haka ma ban yi wa kaina adalci ba.
Mustapha Fernandes, ɗaya daga cikin magoya bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu waɗanda suka tallata shi, wanda a yanzu yake adawa da wannan manufa ta yunkurin janye tallafin man fetur. DW Hausa tana maka godiya da ka kasance tare da mu.
To Malam Zaradini, ina godiya ƙwarai da gaske.